Aka waye gari shugabanci so mu tahowa, ba su daɗe ba suka so mu samu rigingimin shugabanci saboda ba su saba ba. Abin da Larabawa suka sani shine kowane gida akwai shugabansa, kuma wannan shugaban wannan gida da mutanen wannan gida su za su dinga hukunci akan wannan gidan kawai. Amma idan wani abu ya taso da ya shafi dukkan su gaba ɗayansu, to sai kuma a haɗu a zaɓi mutum ɗaya sai ya shugabance su gaba ɗaya, amma fa na wucin gadi. Da an gama biyan wannan buƙata, kowa zai koma muhallinsa. Da haka su ba su san wani shugaba guda ɗaya ya ta shugabanci ba, ba su san haka ba. Abin da suka sani shine kowane gida shugabansa a gidansa yake, amma ba zai shugabanci kowa ba, sai dai shugabanci gidansu. Amma in wani abu muhimmi ya taso da ya shafi kowa da kowa a ƙasar, to sai a haɗu a ɗauki shugaba ɗaya. Shi yasa sun fi yin wannan galibi idan an shiga musiba ko an shiga talauci ko yaƙi ya taso. Misali, kakan Mu'awiya, Harb, mahaifin Abu Sufyan, lokacin da yaƙi ya taso wanda aka kira shi da suna ya Gazwatul Fujjar, da wannan yaƙi ya taso sai aka ga wa ya kamata a shugabantar ya jagoranci mutane, kamar yadda lokacin yaƙin duniya na biyu da Amerika da ƙasashen Turai suka yadda Winston Churchill ya zama shine shugaba, ko da yake ya gudu da shugabancinsa a Ingila, amma tasirin shugabancinsa yana kan Amerika da Europe a lokacin yaƙin duniya na biyu. Da sai suka zaɓi Harb, mahaifin Abu Sufyan, a matsayin ya zama shine shugaba da za a tinkari wannan yaƙi. To aka tafi yaƙi a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗan shekara 25. Da aka tafi wannan yaƙi kuma aka yi rabin nasara, har aka kuma kawo kora ga mutanen Makka, har aka shigo cikin haramin Makka. Da haka a ƙarshe aka yi sulhu. Da aka yi sulhu sai aka ce to abin da ya kamata a daina yaƙi a junanmu, ya kamata mu daina yaƙar kanmu da kanmu. Da haka shi Harb ya ce ni abin da nake so mu daina yaƙi da junanmu, mu yaƙi abokin gabanmu, amma mu a junanmu Larabawa mu daina yaƙi. Da Hawazin da wane ne da wane ne suka yarda. Aka ce to ya za a yi sulhun nan a zauna lafiya a daina yaƙi? Ya ce kowa ya je ya ƙirga gawarsa. To kowa ya je ya ƙirga gawarsa, sai ya zama da cewa su mutanen Makka ba a kashe musu mutane da yawa ba kamar yadda aka kashe waɗancan. Sai ce a matsayinsa na shugaba a lissafa waɗannan suna da gawa 15, su suna da gawa 10, da haka guda biyar ɗin kai misali nake, to sai a biya diyarsu. Da haka kai asarar 10, na yi asarar 10, amma ga guda biyar. Ya ce a matsayina na shugaba ni zan biya diyar waɗannan guda biyar ɗin misali. Da haka shi ke yanzu mun daina yaƙi. Baya ganin ya kamata mutanen Makka su ɗauka, domin shi shugabansu ne, bai kamata ya ɗora musu wahala ba, tunda shi ne shugabansu, shi ya kamata ya ɗauki wannan wahala. To aka yi yarjejeniya a lokacin da zai biya wannan kuɗi, ya so mu biya. Shekara ta zo, lokaci ya kusa, kuma ba shi da kuɗi da zai ƙarasa biya. Shi ne ɗauki ɗansa Abu Sufyan ya kai shi jingina, ya karɓo kuɗin, ya jinginar da ɗansa, ya karɓi wannan kuɗi, ya zo ya biya ragowar waccan diya da ya ɗauka alkawari. Za ka shi kenan suka dakatar da rigima a junansu. To daga nan suka yadda cewar wannan shugabansu ne. To shi yasa da Abu Jahal ya mutu aka kashe shi a Badar, suka ce ɗan Harb shi ya kamata ya shugabance mu, shine Abu Sufyan, saboda ubansa ya nuna shugabanci, daga shi ma kuma shugaba ne. Dan me? Saboda wanda jininsa babu shugabanci a jininsa, ko monita ka bashi a aji zai maka shiru.
Saboda wani jinin mutum babu shugabanci a cikin jininsa, to ba zai iya shugabanci. Shi yasa Banu Umayya suka fi Banu Abbas iya shugabanci, amma siyasa kuma ta rikita su na son zuciya da take afkuwa. Shi yasa ba su daɗe suna mulki kamar yadda kuma Banu Abbas suka yi ba, saboda su Banu Abbas sun ci da mali na 'yan uwan Annabi, sannan kuma sun ci da mali da suka shigo da mutanen Fasha cikinsu. An gane? Kamar misali lokacin da Alu ya zo ya hau kan sarauta ta Kano, amma Sakkwato ba za su fara masa baya ba. Saboda me? Saboda su Ƙadirawa ne. Da haka ya nemi Tijjanawa su zo su mara masa baya, shi kuma ya alkawari su zama zai za su zama a fada, tun da Ƙadira ba za su mara masa baya ba, duk da cewa dangin uwarsa su ne mutanen Sakkwato. To haka masu mulki suka saba alliance. An gane? To don haka, to haka Dar Nadwa yake, ba a zama sai da dalili muhimmi wanda za a yi shugabanci. To shine ne za mu faɗa. Ita fi Darin Nadwa, a Darin Nadwa, wa faƙan majalisu shiyukh Ƙuraishin, ita majalisi na Senate na Ƙuraishawa ya haɗu bi ijma'il ara'i, bisa haɗin bisa ra'ayi ya zama ɗaya, ala iqtirahi taqadduma ko ala iqtirahin taqaddama bihi Abu Murra la'anatullahi alaihi. Bi ijma'il ara'i suka haɗa ra'ayinsu ya zama ɗaya, ala iqtirahi taqaddama bihi Abu Murra. Wanda ya kawo wannan ra'ayin shine Abu Murra, saboda an kawo ra'ayi daban-daban daban-daban bai karɓu ba, amma shi Abu Murra ya zama da shi nasa ra'ayin da ya kawo ya karɓu. Shi yasa malam ya ce la'anatullahi alaihi, Allah ya tsine masa. Ya qadi bi qatlin nabi sallallahu alaihi wasallam, ra'ayinsa shine a kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa gtiyalihi fi manzilihi, a je cikin dare yana bacci a kashe shi. Wa balaga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-qarar al-ja'ir, Annabi ya samu labarin wannan ja'irin hukunci da aka tabbatar. Wa qad uzina lahu bil hijrati, kuma Allah da man yi masa izini yi hijira. Fa azama alaiha, Annabi ya himmatu akan wannan hijira. Wa bahasa ala man yanamu ala firashihi laylan, Annabi ya shiga binciken wa ya kamata ya zo ya ɗauke wa mutane hankali da shi ya kwana akan shimfiɗarsa a wannan dare, liyumawwiha, saboda ya ɗauke hankali alal mutarabbi suna lahu, ga mutane da suka zauna suna dakon dare ya nisa su kashe shi, liyabishu bihi, don su yi maganinsa, don su kashe shi. Fayyugadirul manzil, shi kuma Annabi ya bar gida, wa yatrukahum, in ya so ya bar su, yantaziruna qiyamahu, suna sauraron ya farka daga bacci, min firashi, daga kan shimfiɗarsa. Fawaje da Ibnu ammihi Shab, sai ya sami wanda ya kamata ya sa a kan shimfiɗarsa shine ɗan baffansa, ƙaninsa, wanda daga baya ya zama sirikinsa, al-muslim, wanda kuma gashi daman ya yi musulunta, shine Aliyu bin Abi Talib radiyallahu anhu. Sai ya ɗauki ƙaninsa wanda daga baya ya zama sirikinsa, shine Ali bin Abi Talib, ɗan wan babansa, wanda kuma shi ya riƙe shi, sai ya ga shi ya kamata ya je ya kwanta a kan shimfiɗarsa ya ɗauke hankalin waɗancan masu son kashe shi. Malam ya ce ahalan lil fida'i, wannan Ali ya dace a sayar da ransa, ya cancanci a yi fansa da shi, wa tadhiyatu, kuma ya cancanci a layya da shi. Saboda me? Saboda yardarsa da imaninsa. Fa'ara da alaihi al'amra, Annabi ya ce da shi, to ga abin da nake so da kai, ka kwanta a kan shimfiɗata kamar ni ne nake kwance a kan shimfiɗa. Don haka falam ya taraddad Aliyu bin Abi Talib bai yi ko kwanto ko kai kawo ba, fi an ya yuqaddima nafsahu, akan ya miƙa ransa Fida'u li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, dan ya fanshi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa yanamu ala firashin, ya je ya kwanta akan shimfiɗar da la yadri mata takhdifahu al-ayd min, bai san yaushe hannu zai yi kansa a kai masa sara ba, tunda wannan ai za a je a masa dukan kwamɗe ne. Domin abin da Abu Murra ya faɗa cewa yayi maganin da za mu yi wannan shugaba na musulmi, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine kowace kabila, kowane gida ya kawo mutum ɗaya. Waɗannan samari ɗaya da za a kawo daga kowane gida su zama su suka haɗu suka kashe Muhammad. In sun kashe Muhammadu, ba za a zo a ce mutum ɗaya da ya kashe shi ba, da haka ba za a iya afka masa ba. Wato wayan da Amerika take yanzu, ba ta yaƙi ita kaɗai, sai da Europe. Kun gani? Da haka ba za a karya Amerika da wuri ba, saboda ba ita kaɗai take yaƙi ba. To da haka su ma abin da suka yi tunani kenan, cewar idan wani aka ce je ya kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ƙarshe za a zo a shiga rigima da shi ko da 'yan uwansa. Amma idan ya zama duk wani wanda yake gaba da shi ya kawo wakili, to mun suka haɗu suka kashe shi, ba za a iya yaƙasa gaba ɗayansu ba. Don me? Don suna da yawa. An fahimta? To da haka shi kenan aka ɗauki wannan shawara tasa akan cewa kowa ya kawo ɗansa, kowa ya kawo ɗansa da makami, cewa in sun shiga ɗaki to kowa su yi duka ɗaya. To kaga yanzu wannan yaro matashi da ya miƙa ransa ya je ya kwanta a shimfiɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga idan sun shigo ai ba shi da masaniyar mutanen nan da sun shigo afka min za su, ko kuma idan sun shigo ba za su afka min ba. Daɗin saurayi ke da shi matashi baya tsoron mutuwa, don bai san ta ba, bai kuma bai san daɗin rayuwa ba. Da haka shi yasa duk inda ka ja shi zai bi ka, saboda a shirye yake ya mutu don bai san ta ba. Shi yasa matashi duk rigimar da ake, yan siyasa ne suka ja shi, waye ja shi, za ka ga duk abu in ka ja matasa ba sa taraddadi. Saboda me? Saboda su ba su san daɗin rayuwa ba. Ba an fahimta? Inda an ɗauko har ma a kasa samu abin da yake so, ko ma ya gudu in ya ga gudu. To shi ne malamin yake ban Aliyu bin Abi Talib cewa wannan yaro matashi bai koyi ko kokonto ko shakka ko kuma ya yi ƙasa a gwiwa ba akan ya miƙa kansa ya zama fansa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kwanta a kan shimfiɗar da la yadari mata ta haɗifa hul'aidi minhu, bai san yaushe hannayen nan za su fauce shi ba, litar ma bihi, don ta jifa da shi, ilal muta'addi shine ilal dima, su miƙa shi zuwa ga masu ƙishirwar zubar da jini, yal'abuna bihi bisuyukahum, waɗanda za su yi abin da suke so, bisuyufihim, da takubbansu. Wasan kura za su yi da shi, la'ibul kurratu bil arjuli, kamar yadda ka san yan bol suna buga bol, wannan ya fasin, wannan ya fasin, to haka shi ma inda in suka ɗauke shi haka za su yi da shi. Don haka wa nama Aliyu, wato yana gaya maka irin abin da in suka samu Annabi za su yi masa, amma wannan yaro matashi ya yadda ya karɓa ya afka ya shiga cikin wannan rijiya. Wa nama Aliyu, Aliyu ya kwanta akan wannan shimfiɗa. Wa asarar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil hayati, ya fifita Annabi ya rayu shi ya mutu. Fadaraba bi zalika ala hadasati sunnihi, a ƙarancin shekarun wannan matashi ya nuna wa mutane arwa'u masalin, misali mai ban mamaki, fitadhiyatu, wajen sai da rai, wal fida'u, da mutum ya fanshi wani dan shi. Wa haka za yi usulul muslim ala nafsihi, haka sahihin musulmi yake sayar da ransa, yake miƙa rayuwarsa, yake miƙa kansa, waya judu, ya yi alherin da ba irinsa, hatta bi nafsi, har da ransa ma. Wal judu bin nafs, mutum ya sai da ransa, ya miƙa ransa dan al'umma, dan wani, aka gayatul jud, ba alherin da ya kai wani mutum ya miƙa ransa. Shi yasa fadawa suke da girma a cikin zukatan iyayen gidansu, domin za su mutu ba cuce ne ko Bacuce ne na gaskiya zai mutu saboda sarki, ko baya tsoro. Wannan ciyaman na Gwalen da kuke kallo, wannan ciyaman da nake na Gwale, Khalid, wata rana ana rigimar siyasa aka ɗauko bindiga za a harbi Abdullahi Abbas, ya sha gaban ta ya ce a harbe shi. To ga mu sai da rai ya wuce wannan. Kun fahimta ko? Ba kuma ya san, ba wai dan ya san yana tsammanin bindigar ba harshashi a ciki ba ne, ya san da harshashi, kuma ya san rigima ake kuma ta siyasa, kuma ba abin da ba zai afku ba. Amma ya zo sha gaban Abdullahi Abbas ya ce shi a harbe shi. To akwai wani sai da rai za ka yi wa mutum saboda wannan. To shi yasa su saraki ba za ka raba su da fadawa, fadawa ba za ka raba su da saraki ba. Shi yasa suke aurar da junansu don sun zama ɗaya. A wasu lokuta suke ba wa junansu reno don me? Saboda sun gamsu da imanin junansu. Amma wanda ba bacuce ne ba, ba sahihin bawan sarki ba, ba zai maka wannan. To irin wannan sai da ran ba kyautar da ta kai wannan mutum ya sai da ransa. Shi yasa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su da wani sa'a. Saboda me? Saboda rayuwarsu ba ta da ƙima in annabi yana nan. Annabin suke so. Misali, dubi Abdurrahman bin Auf, dubi Dalhatu bin Ubayd, waɗanda suka zo mutum ya zo ya kifa akan bayan annabi, kan annabi, a dinga haɗo masa kibiya bayan sai da ka san beguwa, in baka san beguwa ba, bushiya, a ta haɗo masa kibiya tana jira akan bayansa, amma shi ya kifa akan annabi wai kada ya mutu, shi ya ya mutu. To wata soyayya ce ta fita wannan. Wata ran Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwance, ya kasa bacci, yana taraddadi na me zai je ya zo, yana jin cewar waɗannan mutane za su kashe shi, bai iya bacci ba. Kawai sai ya ji motsi, fitar da zai yi, ya ce waye? Sai ya ce ni ne. Ya ce kaiwa? Ya ce Sa'ad bin Abi Waqqas, haka kanin mahaifiyarsa. Ya ce me kaka nan? Ya ce ji ne bai kamata in yi bacci ba, ba ka da mai gadi. Da haka daga a halin da muke ciki yanzu akwai razani, don haka na taso in zo in yi gadinka. Ba kuma wanda sa shi tunaninsa ne. To yanzu waɗannan mutanen akwai wani mahaluki da zai zo ya ce wai shi ma yana ganin waɗannan ya fi su ma. Ai ko shi ɗan ne kai ka yi tunani kafin ka gamsu cewar eh. To shi yasa waɗannan sahabban ba za ka samu kamar su ba, saboda sun sai da rayuwarsu akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba sa son su ga kuda ya taɓa shi saboda so. To shine malami yake bayani a game da sai da rai da Aliyu bin Abi Talib yayi akan wannan. Shi yasa Aliyu bin Abi Talib, to ba sani ba ko a hadisi akwai, ya ce babu wani hadisi da Annabi ya ce yi wannan yaki, amma ka sani na musulunta lokacin wannan bai musulunta ba, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, yanzu kuma in zo yau abu ya zo hannu kuma ya ce da shi da yi zai ja da ni. Kaga yana da hujjarsa. Amma saboda mutumin kirki ne bai yi wa annabi ƙarya ya ce annabi ne ya gaya masa ba. A'a, kawai cewa yayi tunda ni ina ganin a halin yanzu a yau a wannan duniya ba wani mahaluki da ya fi ni dacewa da wannan kujerar, saboda duk wani mahaluki da ya rigima a kanta na yi. Kamar Mugabe, me yasa yake rigima kafin ya mutu? Ai yana rigima ne saboda yana ganin su suka sayar da ransu saboda neman yancin ƙasar. Da haka shi ba zai yadda wani mahaluki ya zo ya mallaki ƙasar ba. Shi yasa duk sojan da ya je Biyafara ya dawo ba ka fi shi san Najeriya ba. Saboda me? Saboda ya miƙa rayuwarsa a kan Najeriya. Da haka ba ka fi shi san Najeriya ba. An fahimta? To shi ne abin da yake so ya nuna mana na.
Kamar dai ma take, amma ba ta kai gada a girma ba, kayar da kuma duk irin ta bushiya.
To Allah saka maka da alheri. Ko ba shi kenan ba ne?
Wai so yake yi fasara tsakanin beguwa da bushiya. To ice na biyu. Eh to shi mu dai ba so muke a gane ba, ko? So muke a gane, da aka gane muke so a yi, kuma an gane ba zance gane ba. Eh to misali na biyu, kala Huzaifatul Adawi, Huzaifa yake cewa in dalaktu yawmul Yarmouk, ranar da aka je yaƙin Yarmouk, sai na tafi adlubu Ibnu ammin li, ina neman wani baffana, saboda wahalar da na ga aka sha a wannan yaƙi, na tafi yawon neman baffana. Wa ma'i shay'un min ma'in, ina ɗauke da ruwa ba shi da yawa. Wa ana aqulu, ina faɗa a raina, in kana bihi ramakun, in na sami baffana da rai, saqaituhu, zan ba shi ruwa ya sha. Wa masahatu bihi wajahu, wanke masa fuska. Fa iza ana bihi, ina ko cikin tafiya sai na ga baffana a kwance cikin jini. Fa qultu, sai nace da shi, usqika, bari in baka ruwa ka sha. Fa ashara ilayya an na'am, ya ce eh ina so, bani zan sha. Na ɗauko ruwan nan zan bashi ya sha. Fa iza rajulun yaqulu, kawai sai ya ji wani mutum a gefen sai na cewa ah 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 ah, yana jin kishirwa, ina nishi da kyar. Fa ashara Ibnu ammin ilayya, sai wannan ɗan baffan nawa yi min ishara a nin dalik bihi ilayhi, ba shi ruwan ya sha, ni na haƙura. Fajituhu, sai na taho ina sauri dan ba shi ruwan ya sha. Fa iza huwa Hisham bin As, sai na ga Hisham ibn As ne, dan uwan Amr bin As. Fa qultu, nace usqika ma usqika, kana son baka ruwa ka sha, zaka sha ruwa? Fa ya ce i. Fa sami abi akharu, na zo zan ba shi ruwan nan ya sha. Fa qala, sai ya ji wani fasami bihi akharu, sai wani mutum ya ji ana zancen ruwa. Fa qala, sai ki to ah ah ah, ina so a kawo masa ruwan. Fa ashara Hisham, sai Hisham ya min ishara a nin dalik bihi ilaihi, ba shi ni na haƙura. Faji'tuhu, ina ƙarasowa wajen wannan mutumin in ba shi ruwa. Fa iza huwa qad mata, kafin zo ya mutu. Kaga bai sha ruwan bikin. Faraja'atu ila Hisham, sai na komo wajen Hisham dan in ba shi sha. Fa iza huwa qad mat, shi ma ya mutu. Faraja'atu ila Ibnu ammi, na koma wajen dan baffana. Fa iza huwa qad mat, shi ma ya mutu. Kaga duk su ukun ba wanda ya sha ruwa, kowa so yake dan uwansa ya sha ruwa. Rahmatullahi alaihim, Allah ya musu rahama ajma'i. Malam ya ce wa haka za yadribu haula'i shuhada as-salasul abrar, waɗannan shahidai guda uku haka suke ƙoƙarin kafa maka misali, a'ala misalin da ba irinsa fil isari, wajen mutum ya haƙura ya ba wani ya amfana da shi. Wata fadilul gairu ala nafs, da kuma fifita wani a kanka. Wa haza huwa sha'anul muslim, to wannan hakan ake son rayuwar musulmi ta kasance fi hazil haya, a wannan rayuwa. A san wannan babu ne mai sauƙi. Akan samu kamar yadda muke yin bayanin malamai na da da za ka samu cewar kamar misali da muka yi magana kan Gwani na Dudu misali, ko kuma Malam Gwani Hamad, ko kuma Malam Amadu, waɗannan dukkansu sun nuna misali, kamar misali Gwani na Dudu wanda za a kawo masa riga ya cire ta jikinsa ya ba wani shi ya sa wannan rigarsa ɗaya, ita zai wanke, ita zai sa. Ran da duk aka ba shi kyautar wata zai sa sabuwar ya bayar da kyautar wannan, sai ran da Allah ya ba shi wata dama ita zai wanke ya ɗaura zanin matarsa ta bushe ya sa ya fito waje. Ko misali kan Malam Amadu wanda daga can Kududdufin bindi. Kududdufin bindi shine kududdufin nan na kusa da kwastam na jikin camp, wannan katon rafin shine kududdufin bindi. Akwai tsohuwar makabarta ta 'yan Madabo a ciki, Madabawa, a nan makabartar su take. Sai 'yan Madabo ne kawai, gidan babban malami da waye su ake binnewa kawai. A akwai makabarta tana nan shekara da shekaru. To wannan kududdufin bindin kusa da nan yana da gona, amma idan ya zo mangwaro ya yi, ya ɗebi mangwaron nan ya zuba a cikin mangala, ya koro jakinsa daga can, duk wanda ya gani a hanya zai ba shi mangwaron nan, abin da ya rage shi ne zai shiga da shi gida gaba ɗaya. In kuma aka ce lokacin cin tumu ne, in aka je aka ɗauko tumun nan aka ɗoro a kan jaki, duk wanda ya gani zai zara ya bashi, duk wanda ya gani zai zara ya bashi. Haka zai taho da abin da ya rage ya zo ya tumu da shi. Haka kuma idan dumburi za a yi na wake, in ya ɗebo wake, aka ɗebo wake aka ɗora a kan jakin nan, ya taho da shi, duk wanda ya gani a hanya zai ɗebo waken da yana bashi, yana ɗiba yana bashi, abin da ya rage shi ne zai shiga da shi cikin gida. Turin waɗannan suna nan waɗanda za ka waye gari zama da cewar abin da Allah ya ba su za su haƙura saboda wani na da buƙata su zama sun bayar. To shi ne ce wannan shi ne sha'anin musulmi a wannan rayuwa ta duniya, wanda yake ganin ba zai yadda ya bar wani ɗan uwansa cikin musiba ba, alhali na da halin da shi zai fitar da shi daga cikin wannan musiba. Dubi tsakanin Malam Alin Kumasi da Malam Ɗan Almajir, baban su Malam Fal Ɗan Almajir. Kaga wannan batijjani ne, domin Malam Ɗan Almajir almajirin Shema Tijjani, batijjani. Malam Kumasi baƙadiri. Amma ya ga cewar wannan aboki nawa yadda ya shagaltu da karantarwa, ya ga abin da ya fi, ya sai masa gida a Fage, ya ce ga gida nan a Fage za ka samu 'yan haya don ka dinga biya wa kanka buƙata. Ya ɗebo kuɗin ya bashi, ciya a bana so, na bin ma kyauta na sai maka wannan saboda yadda kake hidima da haka na baka wannan gidan. Wannan gidan da aka sayar da shi naira miliyan 17 aka sayar da shi. Bayan duk su biyun sun mutu, aka zo aka sayar da gidan a Fage. To irin waɗannan suna nan waɗanda suke nuna irin wannan bajintar a wannan ƙasa tamu.
Ƙara ma lafiya, saka da
To shi ne ya ce misali na uku, ruwaya an ruwaito annahu ijtama inda Abil Hasan al-Antaki, wannan Antakiya ta ƙasar Beirut, ta ƙasar Lebanon da take iyaka da Suriya, Antakiya wannan ƙasar. Ruwaya an ruwaito annahu ijtama inda Abil Hasan al-Antaki, an mutane sun taru a wajen Abul Hasan nifin wa salasuna rajulan, kimanin mutum 30 da wani abu. Lahum argifatun ma'aduda, akwai gurasa amma ba ta da yawa. La takfihim shaba'an, ba za ta kosar da mutum 30 da wani abu ba. Fa kasaruha, sai aka yayyaga gurasa kamar da kusa ana a yayyaga ta, za a zuba mata miya, a yayyaga gurasa a zuba mata miya, aka yayyaga ta. Wa adifu siraj, aka ce a kashe fitilar dan kada wani ya ga wanda ya rage ci da yawa. Da haka ga gurasa an yayyaga an zuba mata mai, aka ce to a kashe fitila dan kada wani ya ji kunyar yana jin yunwa ya ɗiba da yawa, kada ya sa masa ido. Suka kashe fitila aka ajiye gurasa. Waje lusulil akali, suka zauna domin su ci gurasar. Suka ɗau lokaci da har suka kai lokacin da kowa ake ganin sun ƙoshi sun cinye abin gurasa da ta kara ta karya ba. Falan ma rufe ati sufratu, da aka ɗauke shimfiɗar da aka zuba gurasan nan, fa'izal argifatu, sai ya zama na gurasa nan da aka yi yaga bi haliha tana nan ba wanda ya taɓa. Duk su gaba ɗayan su 30 da wani abu ba wanda ya ci ko ɗaya, saboda kowa ya ƙi ci yana son ɗan uwansa ya ci.
Kowannensu yana jin so yake ɗan uwansa ya ci, don haka shi ya ƙi ci. Lam yanqus min shay'un, ba ɗaya da aka ci. Li'anna ahadan minhum, domin ɗaya daga cikinsu, lam ya'kul, bai yadda ya ci ba. Isarin lil akharin, dan yana fatan rago ƴan uwansa su ci, dan shi kada ya ce rage musu abin da za su ci. Ala nafsi, ya fifita ƴan uwansa a kansa, hatta lam ya'kulu jami'an, a ƙarshe duk ba su ci gurasa ba, saboda kowa ya ƙi ci, yana tunanin cewa ɗan uwansa ya samu ya more. Kamar Abdullahi bin Mubarak, attajiri, malami, mujahidi, duk alherin da ake a duniya ya yi. Amma za a zo malami ɗalibansa a yanka musu raguna, a yanka musu raƙuma, a yanka musu kaji, a yanka musu shanu, a kawo musu kaya abinci su ci su more, shi kuma ya shiga gida ya ci gurasa da mai. Ya ci kuci ku ƙoshi, kuci ku ƙoshi, ni zan je tunawa. Dan ma kada su ga idan su ci, ita naku ne, ni barin je cina a cikin gida. Sunan suna cin nama lafiyayye, shi kuma yana cin gurasa da mai.
Saka da alheri. Ƙara ma
Wanda yake in kana neman mai kuɗi, mai kuɗi ne. Duk abin da za ka faɗa na abin kirki a Ibn Mubarak shi ne, amma ya fifita. Kamar mai wannan mai bankin haraji ɗinsa, Rajihi, bankun Rajihi, da ya cika shekara 70 da wani abu, ya ce to ni yanzu na ci abinci ma ba na jin daɗinsa, sai koma cin gurasa kawai da mai da shauransu. Kawai ya zubar wa, ya raba dukiyarsa ga 'ya'yansa, raguwar kuma ya ce ya bar wa Allah a dinga juyawa ana taimakon al'umma da shi. To yanzu wanda ya yi wannan, kana sa rai ɗibi kayan mutane? To wanda bai ci a cikinsa bai shi zai ba zai yiwu ba. To wa haka za a tsara kullu musulmin ja'i'un, haka kowanne ɗaya daga cikin waɗannan musulmi da suke cikin yunwa suka fifita minhum gairuhu, suka fifita ‘yan uwansu a kansu. Fakanu min ahlil isar jami'an, dukkansu suka zama sun fifita junansu a kansu, da aka ba samu sun ci abincin ba. To na huɗu, rawan Shaykhani, Bukhari da Muslim sun ruwaito annahu nazala bi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama dayfun, wata rana annabi yayi bako, falam yajid inda ahadihi shay'an, a gidansa gaba ɗaya ba abin da za a ba bakon nan. Fadakhala alaihi rajulun min al-ansar, sai wani mutum Madina zai samu annabi, ya ce shi zai tafi da wannan bakon gidansa. Fa zahaba bi dayfi ila ahlihi, ya tafi da wannan bako gidansa. Summa wada'a bayna yadayhi da'am, ya tambayi matar sun ce ai ba fa abinci mu, sai namu ni da kai da yara. Ya ce ai wannan bakon annabi ne, dole a bashi mu haƙura. Da haka shikenan, summa wada'a bayna yadayhi da'am, aka ajiye abinci a gaban bako. Wa amara imra'atahu bi idfa'i siraj, ya ce ki mun zauna sai ki ɗauke fitar nan, ki yi kamar za ki je ki gyara lagwaninta da shauransu, ki bushe ta, ki tafi kamar za ki kunno wuta. Shikenan waje Allah ya muddi yadda hu ila da'am, sai ya dinga nuna kamar ya sa hannunsa cikin abincin ina isawa a baki, nan ko ba ci yake ba. Ka annahu ya akulu, kamar yana cin abinci. Wala ya akulu, alhaji ba abincin yake ci ba, ya bi bakon kawai ya cinye. Hatta akala defu, har shi bakon ne ya zama ne shi ya cinye abincin nan tas. Isaran ladaifi ala nafsihi, ya fifita wannan bako a kansa wa ahlihi da iyalinsa. Falamma asbaha, bayan an yi sallah asuba, qala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce da wannan sahabi, laqad ajaba Allahu min sani'ikum, Allah ya so abin da kuka aikata Allah ya lata a daren jiya, bai daifikum, ga wannan bakon naku, Allah ya gaya min abin da kuka yi wa bako kuma ya ji daɗi, Allah ya so abin da kuka aikata. Wa nazalat aya, sai Allah ya saukar da aya, wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. To wanda su kansu a Madina sun kai lokacin da Kowa in baƙo ya zo, kowa rigima yake yi, baƙon nan nasa ne, sai dai a yi ƙuri'a, wanda ƙuri'a ta kada shi sannan ya ɗauka. Da an ce ga wani baƙo ya zo Madina, kowa zai zo ya ce a baƙo na ne, a baƙo na ne, a ba, sai dai a yi ƙuri'a, wanda ƙuri'a ta kada shi to shi ne zai haƙura. In ya so ni tafi da wannan baƙon. Na? Eh? Eh, kowa yana son ka zo ka ci abincinsa. Eh, wani a 1987 mun zo kantin wani za mu sayi littafi, sai mun shiga za mu siya, sai ce don Allah ku shiga kantin nan, a nan za ku samu littafin da kuke so. Tun da muka zo na banga wani ya shiga kantinsa ba a Madina. Ya ce da mu ku shiga kantin wannan dan uwan nan, tun safe banga wani ya shiga kantinsa ba. Eh, Allah ya taimake ni muna shiga, naga Alhujjatu ala ahli Madina na Muhammad bin Hassan, na karɓa zan siya. Yace ko nawa kuke so su yi, ban da abincin da zan ci a gida na yau ba, cinikin ku shi zai bani kuɗi, ko nawa kaga dama su yi. Muka ce to ai makocinka ne ce da mu zo na wajenka. Sai fashe da kuka yana murna. To kaga irin wannan, ban ce ka je kai kana cikin galari irin wannan ka zo ka ce wai kai zaka je ka shiga wannan karatu ne, ba irin na aikin ba ne. Na aikin shine ka dai yi alheri wanda ka tabbatar kai ba za ka cutu ba. Kada ka wuce 10% na abin da ka mallaka. Duk alherin da za ka yi, kana da naira 10, naira 1 ta ishe ka. Kana da naira 100, naira 10 ta ishe ka. Kana da naira 100,000, naira 1,000 ta ishe ka. Saboda me? Saboda ka zauna lafiya. Tashin farko kai ka zama ka kuɓuta kafin wani ya kuɓuta. Domin wani ya kuɓuta kai ba kuɓuta ba, za ka shiga uku. Amma inda za ka nuna mutunci shine minti ɗaya kawai za ka yi haƙuri wani ya ƙetare titi ka kasa, to shi kamata ka yi. Kana kallon mutum minti ɗaya kawai za ka haƙura ka ba shi dama ya ƙetare titi, to ka daure ka koyi wannan, ka taka birki shi ne kawai. Layin mai ake yi shi kenan, ya zo da shige shige ka sha. Duk tsiya dai motar ka ba ta wuce lita 100 ba, ko sha ka tafi, shi kai maka zo ka sha. Amma abin tausayi shine idan kana tafiya a ƙasar Turai, musamman irin su Burtaniya, bare Germany, za ka zo ka ga cewar idan ga wani titi da yake fitowa daga nan kamar lungu ne, ga gosulo, wani lokaci kamar ƙarfe 5 an taso daga aiki sai a yi gosulo kilomita 1, kilomita 2. In an tashi daga aiki za ka ga gosulo ya yi kilomita 1, kilomita 2. Amma idan mutum ya zama na aka ja gaba kuma ya ga cewar ga wata hanya da wani mutum zai fito daga nan, to ko an ja ba zai tafi ba. Sai ya tabbatar in an ja, in ya yi gaba wannan mutum zai fito daga nan. A kuma amma nan saboda tsabar lissafi na bin shaidan, sai mutum yana kallo wannan hanya ce da zai zama da cewar wani zai fito, sai mai rufe ta. Kuma alhali kai da kaje kai gaban kana nan a wurin. Amma abin ban sha'awa shi ne sai ka ga mutum yana kallo cewar an ba da hannu, amma tun da ya san ya tsallaka can zai rufe wannan hanya, sai haƙura, sai ya tabbatar in ya gaba akwai filin da wani zai shige. Kuma ka taho a sojoji ma cewa suka yi, idan ka zo kana bin layin kama ruwa, wanda ya fi ka matsuwa kai ka haƙura ka bashi. Shi ne tarbiyyar soja. In ya zo layin shiga ban ɗaki sai aka waye gari zama da cewar yana matsa kana matse, to duk wanda ya zo a matsa fiye da kowa to shi za a haƙura ya shiga. A ga ni ma buƙata ce ne saboda baka da hankali. To wannan rayuwar ta hauka ita ya kamata mu gyara. Ba ma buƙatar sai ka ɗebo kuɗin ka kayi alheri, a'a, yi abin da ba ko kwabo a ciki. Na to ya za ka yi? A to Allah ya sauƙi. Wanda ya fi shi ma ya karɓa yake. Akwai in ka je Alexandria wannan ta Misira, Akwai masallaci kusan Busiri ko mai waƙa wanda yi annabi waƙan nan Busiri. To akwai masallacin Busiri a Alexandria. Masallaci ne babba kamar wannan masallacin yake, amma akwai kemis, akwai kuma ɗakin likita, akwai kuma rota. An rubuta rana kaza likitan ido, rana kaza physician kaza, rana kaza kaza ne. Kowace rana a kwanaki 7, banda ku kwana ɗaya ne ko biyu, su ne likitoci ba sa zuwa. Amma kwanaki 7 nan, kwana 5 likita ko ga suna a rubuce, kyauta likita zai ganka, kyauta suke kawo kansu wannan masallacin. Rana kaza likitan kaza ne. Duk wani ciwo da ka sani akwai likita a cikin kwana 5 ɗin. To ba wannan nake so ku ji ba. Akwai kemis guda biyu, nan na talakawa, nan na masu wadata. To wanda duk aka duba shi aka rubuta masa magani, in ya san ba shi da kuɗi, talaka ne, ga kemis ɗin da zai je. Wanda kuma ya zama da cewar shi yana da kuɗi, shi kuma ga wanda zai je. Duk kuɗin ɗaya ne, amma nan shi na talaka an masa ragi, nan kuma ba a yi ragi ba. Na tsaya na tambaya, na ce kai, ya ce ba za ka taɓa ganin wani mutum don yana jin shi san banza ba zai zo nan. Ya ce duk wanda ga ya zo wannan to talaka ne, duk wanda ga ya zo nan kuma mawadaci ne. Akwai Argos a Ingila, akwai Iceland, akwai Aldi, akwai Tesco. To Argos dukkan tin da ka gan shi za ka ga na masu kuɗi ne, ba za ka talaka ya shiga ba. Amma idan ka shiga Iceland, daman na talakawa ne, ko da ke suna ƙwarin canzawa. In ka shiga Aldi, na Germany ne, amma a ƙasar Ingila. In ka shiga Aldi, duk kayan ciki na middle class ne, na matsakaitan masu kuɗi. Ko ba za ka taɓa ganin wani mutum mai kuɗi ya je ya shiga wannan dan ya ci banza ba sam. Amma mu a Maka na sha ganin masu sukuni suna bin layin sabil. Sabil ba kuma da za ka zo garinku ka zo ka bashi ₦10 ka ce sadaka, sai ya ce ka wulaƙanta shi. Amma ga shi a garin waɗansu ya je yana cin sabil. To wannan rashin lissafi. To abin da ake buƙata, kada ka ce za ka ba da kuɗinka, ka koyi abin da yake na al'umma, ka yi haƙuri. Amma za ga kai kana sauri, akwai buƙata a gabanka, kana gudu. Wani wawa wai dan ka shige shi ma sai taho a guje, wasu ya wuce ka, mahaukaci. Shi bai san kai kana gudu ne dan wani aiki da ke gabanka, shi kuma sai ya kama gudu wai dan me aka shige shi. Ko ga mutum akan keke ko akan mashin, wai yana ƙara gudu wai kada mai mota ya wuce shi. Dan Allah, in ban da mahaukaci, in ban da mahaukaci, me zai kai ka irin wannan tunanin in ba mahaukaci ba? To waɗannan su ake buƙata a yi isa ne. Ba ma buƙata ka kawo abincin gidanka ka ba wani, ba ma buƙata ka ɗau kuɗinka ka ba wani. A'a, rayuwa ta duniya a kan titi, ka yi haƙuri, baka san halin da wani ke ciki na sauri ba. In ana gosulo a wajen sayan mai, kada ka yi rigima da wani ya sha gabanka. Ka yi haƙuri, ka koyi wannan, ka saba da wannan ma ishe. Ba sai ka zo ka ɗau kuɗinka ba. Wannan isa da muke buƙata. A makabarta za ka ga wai mutum ana cewa kawai ƙasa zai ɗiba ya zuba. In ma wata suna za ka bi, ai su uku aka ce a zuba ko? In ma suna za ka bi, su uku za ka zuba. Amma sai mutum ya riƙe sofar, wai shi bai yadda ma wani ya karɓa ba. To wannan ina hankali nan? Ko kuma ya riƙe makara, wai shi ba zai saki ba. To wai to me ladan ɗaukar ta ma tukuna? Waye ce ga wani ladan ɗaukar makara? Babu wani ladan aka ce ga ladan ɗaukar makara, babu. Komai karatun mutum bai sai ce ga inda aka ce in ka ɗauki makara kana lada ba. Ce aka ce raka gawar aka ce shi ne lada, amma ba riƙe ta ba. Yanzu don abin da ya afku jiya, haukan da mutane suka yi da jahilci, to karatun da shi malamin ya zo ne yana koya musu shekara da shekaru, ina haƙilo, ina ta fafutukan bayani don mutane su bi sunna annabi, to shi ina karatun yake? Wato sun gwada masa cewa ka san fa mu manyan jahilai ne, A gaban ka za mu gwada maka da kana duniya. Amma ka an zo kabari mutum ya dinga hauka, wai na da yake nema. Ƙasan nan ma hadisin in ka gama yadda ka ce sahihi ne, duk ka je ka karata ka bar shi. So uku aka ce a tura ka ta kauce. In ma tura za ka yi, in ka tura ɗaya, badi min ha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum tar, shikenan ba uku ka kauce ka ba wani ya zama. Amma sai ka riƙe sofin ko kuma ka kakkaje ka ce wai kai ne wai za ka bi Allah. To irin waɗannan abubuwa na hauka da jahilci mu su muka fi so mutum ya yi isari ya riƙe kuɗinsa, ka riƙe abincinka, ka riƙe komai naka, amma ka gane tsarin rayuwa a nan ake buƙata. Ba sai ka zo ka wani birgewa ka zo ka ce wani wai kai za ka riƙe makara. Babu wani lada da za ka samu don ka riƙe makara. Mota ma da kai da ta daɗe ne, mota ta ɗauka kai ma ka ɗauka, shi kenan. Me tabarruki a ciki? Tabarrukin me a ciki? Da ba sai annabi gaya maka akwai tabarruki ba. Ai tabarruki shine ka yi aiki da abin da ya koya ma. Yanzu dan ka riƙe makara sai ka samu wani tabarruki. Yanzu lokacin da Malam Kamali ya rasu, makara fiye da uku a karya. To me amfani ta? Sai da dogara suka sa duka, an kama wannan makara an riƙe ana ta ihu ta karye, aka ɗauko ta makarar ta karye, aka sake ɗauko ta ta karye. Shekara 80 da wani abu ana yin wannan abubuwa tun daga mutuwar Malam Sarki, Allah ya ji kansa radiyallahu anhu, haka aka taho. Haka duk lokacin da wani babba ya rasu, haka mutane za su dinga kama abu mara lissafi da nuna soyayya. Haka ake soyayya? Ba haka ake soyayya ba. Soyayya shine ka girmama shi, ka yi masa addu'a, ka natsu, ka nuna ka yi alhini da an ganka an ga wanda yake cikin alhini, ba da an ganka an ga wawa mahaukaci ba. Tun daga 1938 a nan garin aka fara irin wannan haukan har zuwa yanzu. Da sunan in wani mutum babba ya rasu, a mutuwar Shehu Malam Tijjani, a mutuwar Malam Nasiru Kabara haka aka yi, a mutuwar Malam Kamalu haka aka yi, a mutuwar Sidi Fari haka aka yi. Duk wani babba da ya mutu, amma wani mutum wanda ba kowa ban ya mutu ba ma mai tunanin ya karɓa, saboda shi ba shi da albarka. To kai kuma gashi ka zo ka ce wai tabarruki zai samu, ka ƙara ɗaure musu gindi ma, wato su je wani su yi su nemi tabarruki. Hatta mutuwar Ibn Taymiyya haka mutane suka dinga wannan wautar. Mutuwar Ahmad bin Hanbal haka aka yi. To wai sa su ba sa su ba. Allah ya sauke. Da haka babban abin da ake nema mutane su koyi haƙuri akan abin da yake kowa da kowa yana da bukatarsa. To na biyar, hukiya an ruwaito cewa anna Bishir bin Haris, ina nufin Bishir al-Hafi, babban sufin nan, atahu rajulun fi maradihi alladhi tuwfiya fihi. Wani mutum ya zo wajen Bishir al-Hafi a lokacin da Bishir al-Hafi yana rashin lafiyar da ya bar duniya. Fashaka ilayhi hajatu, sai ya kai masa kukan cewa ga buƙata, yana cikin buƙata. Fada za a Bishiru kamisahu, sai Bishir ya cire rigar da yake sanye da ita, allazi kana alai, wanda ita ce suturar da take jikinsa, fa dahu iyahu, ya bashi. Wasu ta'ala kamisan, ya ari wata rigar ya sa, fa ma tafi, ya mutu da wannan. Dubi Muhibbuddin Dabari, wannan ce Muhibbuddin Dabari wa da ƙani ne su biyu. Ana gayar corruption a zamaninsu, alƙalai sun yi nisa wajen zalunci, sun yi nisa wajen cin dukiyar maraya, sun yi nisa wajen cin rashawa da cin hanci da menene da menene. Mutanen gari suke cewa sun rasa ne za su yi. Waɗannan mutum guda biyu da ƙani suka zo suka ce da gwamnati, muna so ku ba mu alƙalanci amma ba albashi.
Saboda mu ceci halin da mai rauni yake, wanda ba shi da kuɗin da zai bayar da cin hanci da rashawa, don haka ba zai iya samun adalci ba. To mu mun yadda za mu yi alƙalanci kyauta. Aka ba su alƙalanci su bi kyauta. In wannan ya je kotu yau, sai wanda ya je kotu gobe, domin rigarsu lafiyayya guda ɗaya ce. Kowa yana da riga, amma riga cikakkiya da zaka saka fito da ita cikin taro ƙwaya ɗaya ce. Da haka in wannan ya sa wannan yau ya je kotu ya zauna, sai wannan ya sa wannan rigar gobe. Sannan kuma in ta yi datti, su haƙura da zuwa kotu su wanke ta, sannan sake ci gaba. Saboda kawai suna ƙoƙarin su ceto raunana da ake zalunta su a kotu. Suka yi da su karɓi wannan aiki na kotu su yi kyauta ba ko kwabo, don kawai halin da mutane suke ciki na cin hanci da rashawa da zalunci, da aka suka ɗaukar wa kansu wannan rayuwar. To irin waɗannan mutanen suna nan da yawa. In aka ce za a baka labarinsu, har ma wani ana gaya maka waɗansu sai ka ɗauka ƙarya ne, kuma gaskiya ne, sun afku. Saboda me? Saboda sun sarrafa rayuwarsu akan waɗannan abubuwan. To malam ya ce hazihi khamsu suwar, waɗannan surori khamsu suwar hotuna ne guda biyar da muka yi maka su, tushakkilu almuzajan, da za su nuna maka wani tsari, wani misali hayyan cikakken misali wanda yake a fili na gaskiya, ba na mutuwa, wato ba na ƙarya ba ne, ba na ƙage ba ne, ba fiction ba ne, li khulqil muslim, da zai nuna maka rayuwar cikakken musulmi, fil isari, wajen fifita wani a kansa, wa hubbul khairi, da kuma san alheri. Zakarna ha huna, mun kawo wannan misali ƙwaya biyar ne, liyuridal muslimu alaiha khadirahu, dan musulmi ya mayar da tunaninsa akan irin waɗannan abubuwa, fa ya'udu mushbi'an, dan ya zo ya zama ransa tuna mushbi'an bi ruhi hubbil khairi, ya zama ransa ya ƙoshi da san alheri, wal isari, da fifita wani a kansa, wai wasilu ada'u risalatahu khulqiyya, dan kuma ya ci gaba da isar da saƙon da aka neme shi da shi na kyawawan halayensa al-misaliya, wanda yake na misali fil hayata, a rayuwa. Kamar yadda muke magana, Indonesia gaba ɗayanta da ta zama musulma mutum ɗaya ne kawai saboda kyawawan halayensa. Malaysia da kake jin labarinta, asalinta mutum ɗaya ne tak yasa da suka musulunta. In ka tafi Burkina Faso, shigar shi mahaifin shi ma Tijjani na mota radiyallahu anhu, shigarsa wannan ƙasa shi kadai ya mai da mutanen da suka zama suna addinin musulunci. Da haka kyakkyawan musulmi guda ɗaya, irin alherin da zai a cikin al'umma, in dai sahihin musulmi ne, ba zai sahuwa. Lafiyayyen musulmi guda ɗaya duk inda ya shiga, shi yasa ake cewa musulmi kamar ruwan sama ne, aina ma waqa'a nafa'a. Cikakken musulmi kamar ruwan sama yake, duk inda ya sauka sai ya yi amfani. Haka ake so musulmi. To shine misalin da malami ke so ya fara, shine ke cewa huwal muslimu qabla kulli shay, shine ka zama musulmi kafin ka zama ɗan Najeriya, ka zama musulmi kafin ka zama ɗan Arewa, ka zama musulmi kafin ka zama Bahaushe, ka zama musulmi kafin ka zama Barbare, ka zama musulmi kafin ka zama Bayarabe, ka zama musulmi kafin ka zama Ibo, ka zama musulmi kafin ka zama Kaje ko Bakarkare. Ka fara zama musulmi da tambarin musuluncin ka zai nuna kafin ma shine identity ka na farko, kafin kowane identity da za ka yi alfahari da shi ya zama. To shi ne abin da malami yake so ya nuna mana. Alhamdulillah.
Saka da alheri, ƙara ma lafiya. Akaramakalla.
Alaikum salam.
Alaikum. Kamar mutum ya tashi ya je da gaida malami, ya sa masa albarka, ya in yana da ɗan goro ya bashi, kamar irin malamanmu na da, ai ya fi dinga kokawa da makara shi zai samu albarka, da wanda ya gaida shi ba shi ɗan goro da ransa, ya ba ɗan wani abu ya biya makaratu.
Wanda ya dinga kokawa da itace don ya samu albarka, wanne ne fi samun albarka?
Wanda ya je kai masa goro, cewa ya yi da mutumin da zai je wajen malami ya gaida shi ya masa ɗan alheri, da wanda sai malamin ya mutu zo dinga wani ƙarya ihu wai shi sai ya riƙe makara, wanne fi? A wancan da ya gaida shi tun yana dare ya masa alheri, shi ya fi mana. Yi mana. To. To.
Shi wannan hukunci yake so a gaya masa. Wai laya aka rubuta da Qur'ani aka sa a bakin dabba, aka yanka ta, sannan aka ciro layar aka yi amfani da ita.
Me kace?
Laya.
Eh.
Aka rubuta da Qur'ani, sai aka sa a cikin bakin dabba.
Eh.
Sai aka yanka dabbar, sannan aka ciro layar, aka yi amfani da ita.
To, cewa an rubuta laya amma da aya Alƙur'ani aka sa a bakin dabba, sannan aka yanka dabbar, sannan aka cire laya aka amfani da ita.
Wai me hukunci?
Ayar Ƙur'ani dai ba komai a cikinta, layar ba komai a cikinta, sawa a bakin ba komai a cikinta, yanka dabba ba komai a cikinsa, cirowa ba komai a cikinta. Me ake so a yi shine abin tambaya. A kansa za ka hukunci, ba za ka zo kai magana an rubuta laya an sa a bakin dabba, wannan ba wani abu ba ne. Ba za ka zo ka yi magana an sa laya an yanka dabba, wannan ba wani abu ba ne. Ba za ka zo ka yi magana ka ce an ciro laya daga baki, wannan in kana kallon abu da hankali da ilimi, wannan baya cikin hukunci. Abin da yake hukunci, me ake so a yi, me ake so a cimma, ina ake so a je, wannan shine zai sa a yi hukunci, ko na haram ko na ba komai ko na kaza ko na kaza. Amma waɗannan abubuwan ba za su sa a yi hukunci ba.
Sai tambaya ta biyu.
To.
Shi idan yana yau babarsa addu'a sai gaban sa ya dinga faɗuwa, amma kuma da ba haka yake ba, kuma ya mata addu'a kuma zai zauna lafiya.
Mewa ta mutu ne. Cewa idan in yi ne mahaifinsa addu'a gabansa baya faɗuwa, yanzu yi ne mutane addu'a gabansa na faɗuwa, ko dai ta mutu ko kuma yana jin wani nauyi a ransa, wannan ba komai, ba wani laifi, ya gode wa Allah kawai. Bari ya gama ta wanda ya riga ka.
Shi wannan sai tambaya ta ƙarshe, baya iya bacci da wuri, ya kwanta sai ya kai ƙarfe 2 ko ƙarfe 3, kuma da ba haka yake ba.
Shekarunsa ne suka karu ko aiki ne masa yawa. Tunda ya zama da in ya kwanta ƙarfe 9 na yin bacci, ko in ya kwanta ƙarfe 10 na yin bacci, yanzu kuma idan ya kwanta baccin baya zuwa sai kai ƙarfe 2, 3. Don haka canjin rayuwa ya samu, ko na jikinsa, ko na tunaninsa, ko na shekarunsa, ko na rayuwa. Abin da zai kawai ya samu abin yi har zuwa lokacin da baccin da yake ɗaukarsa kawai.
Zikiri ko wani abu.
Ko ya sallah, ko ya karatun Ƙur'ani, ko ya kalli talabishin, ko ya karanta jarida, ko kuma ya ji abin da ya ga dama wanda dai ba saɓan Allah ba. Ka fahimta ko? Ga tashoshin talabishin nan ya kalla, ya ji labarai, ko ya kalli wani documentary, ko ya kalli wani fim mai kyau, ko kuma ya saurari wani abu mai kyau, ko na waƙa, ko na nishaɗi, ko kuma ya je ya kama sallah, ko ya yi karatun Ƙur'ani. Amma idan ya zama za ka kwanta ka kasa bacci, kuma ka zauna kana ta juye-juyen banza, mai amfani haka? Tashi ka yi wani abu mai kyau, ko ka yi sallah, ko ka yi karatun Ƙur'ani, ko ka yi zikiri, ko ka kunna talabishin ka kalli wani abu mai kyau. Kawai shi ke. To.
Assalamu alaikum.
To.
Amma wannan ɗaya a ɗan taƙaice ni kaina. Na farko mana, ina sai da shinkafa, ina siyowa a kasuwa domin siyar. To ya zama ya siyo kamar kala biyu. Ɗaya 900, ɗaya 900, ɗaya 1,000, ɗaya kwano kwano.
Ɗaya ne?
Ta 900 ba za a siya ba saboda ba ta da kyau sosai. Ta 1,000 kuma wasu ce farashin ya yi yawa. Sai in haɗa sai na yi 1,000, sai na yi sai na daga 50. Shi ma na kai.
Ba komai, ai ba marasa kyau ne.
Malam, sai ta biyu. Na tashi ne tun ina yaro. Ban sani ba, san zuciya ta ne ko al'ada ce. Ni dai gaskiya malam farar mace ta burge ni, ban san me yasa ba.
Na?
Farar mace ta burge ni, ban san me yasa ba.
Eh. Eh.
Kuma ni gashi baki ne. Shin san zuciya ne ko ya
A'a, ɗabi'a ce, ba komai. Ka riƙe kayanka.
Ana ƙara tambaya ta
Yawwa. Je ka ta uku. Ta uku.
Malam, shi ne akwai muna karatu
Ka burge ni, ina son ga mutum mara tsoro. Eh.
muna karatu a can gidan rediyo.
Eh.
Sai wani malami ya ce na ɗauka wani hadisi yake cewa idan kana cin abinci, idan ina cin abinci sai na ƙoshi, sai rage sai loma ɗaya.
Shi in loma da targe guda ɗaya, wannan hadisin ƙauye ne, ba hadisin annabi ba ne, amma tarbiyya ce. So ake duk lokacin da ka ji ka ƙoshi to ka tsaya. Daman shi abinci ya fi daɗi idan ka ci shi kana jin yunwa, ka fahimta? Amma daga inda ka zama da ka so jin daɗin abincin yana raguwa, ma'anarsa ka ƙoshi. To kana ƙara ci daɗin sa yana raguwa, kana ƙara ɗora kanka wahala. Daga inda ka ji ka ƙoshi, ko loma ɗaya ce, haƙura. Ba annabin ne ya faɗa ba, tarbiyya ce mai kyau, amma saboda ya gina ka akan addini ce da kai annabin ne faɗa. Hadisin kawai ne da na wa'azi. Amma wancan hadisi cewa ƙarshen abinci akwai albarka hadisi ne, amma bai nuna cewar dole sai ka cinye ba. Ai ba a Jamani kake ba, Jamani ne in sun baka abinci ka cinye shi tas dan kada ka ɓarnatar da shi. To kai ba a Jamani kake ba, inda duka ƙoshi ka tsaya shine ƙarshen abincin. Ƙarshen abincin shine ka saɗa hannunka, shi ake nufi ka saɗa hannunka, kada ka wanke shi a banza. Ka gane ko? Yawwa, a zauna lafiya. To
Malam, ni aure ban yi aure ba har yanzu.
to
Idan na ta kama ni kada ƙarfe 4 ko ƙarfe 5 da asuba.
eh
Idan ne wanka lokacin zazzaɓi.
eh
Idan na bari kuma
Yi taimama ka tafiya ka masallaci kawai. Yau in Allah ya baka mace ta gari, farasal, kyakkyawa, mai gashi, lafiyayya, Allah ya baka da kuɗi mai yawan gaske. Amin, Allah ya taimake ka ka samu. Ya yi kyau. To eh eh ai ba a ji.
Malam, tambaya ce, mutum ne ɗalibin ilimi sai ya nemi aure kamar yadda ake nema a bisa sunna ta manzon Allah. Ya je ya samu uban yarinyar, ya ce masa yana son auren yarinyar, yana son a masa izini zuwa gaba. Uban sai ya ce masa to shi yanzu yana haɗa kayan auren yarinyar ne. Da ya haɗa zai ce to zaɓi macen da kake so ka fito ya yi aure ba doguwar shirya yake so. Shi kuma ya ga yana tunanin zai iya shekara 1 ko shekara 2, don haka sai ya gudu.
Sai
Sai ya gudu. To daga baya kuma sai yarinyar ta tuntuɓe shi cewar ga abin da uban ya ce. Ya ce to shi in dai auren gaggawa za a yi, shi daman bai tunanin haka ba, bai gama shiryawa ba, sai ta ce yanzu duk abin da ya samu ya aure ta. Sai ya ce shi gaskiya yanzu ba zai iya wannan ba. In dai a 'yan kwanakin ba za a yi wannan auren ba. Kuma ita ta yi istikara ta ce lallai shi take so. Kuma shi ma ya yi istikara. To yaya lamarin?
To abubuwa guda biyu. Waccan magana taka ta farko da ka ce wai neman aure bisa sunna annabi, ba haka ba ne. Neman aure al'ada ne, kowa ya irin yadda ya gada. Ka gane? Idan ka je neman aure da kanka, idan babanta ya ga dama ya saurare ka, bai saba wa Allah ba. In ya ce ba zai saurare ka ba sai babanka, bai saba wa Allah ba. Ka daina cewa wani sunna annabi sallallahu alaihi wasallam haka sun take. Wannan in dai istiharar da ka yi ita kake so, ita ba ka take so, ka yi haƙuri ku yi abin da babanta yake so, sai ku yi auren ku cikin farin ciki. Ka fahimta ko? Da lafiya. A'a, sai rana ita yau. Eh. Na'am? Ku saurara. Ai Alhaji Muhammadu ya ɗaga hannu. Akan a cewa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin ba a yin wuridinta ko zikirinta. Kawai in abu ya same ka na ɓacin rai ko damuwa, ka faɗa su ɗaya, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, su ɗaya. In ka faɗa da yawa kada ka wuce bakwai, shikenan. Wannan duk ijtihadi ne, ba laifi ba ne. Ko a rubuta ta a sha ko a yi laya da ita, duk ba laifi ba ne, amma ba annabin ne faɗa ba. Mutum ya rubuta wallahu galibu ala amrihi, wannan duk ba laifi ba ne. Ko ya rubuta ya sha, ko ya laya, ko ya karanta, ba laifi ba ne. Wuridi ne kawai da malamai suka yi ijtihadi. Na'am, za ka iya zikirinsa, amma sai lokacin da hali ya same ka akan wani abu da ya fi ƙarfin ka. Amma mutum ya yi hasbi Allah ya fi, dan shi ne aka rubuto shi a hadisi. Amma idan ya yi wallahu galibu ala amrihi ma ba komai, ko an rubuta masa ya sha. Na'am, Ni'mal maula? A ai ni'mal maula ni'mal nasir shine ko idan mutum ya shiga bakin ciki ko damuwa ko kuma wani abu ya gagare shi, a nan zai ce ni'mal maula wa ni'mal nasir. Ba amma ba haka zai kama yin zikiri lafiya lau ba, babu, ba zai ba. To eh. Ba komai dan mutum ya yi alwala, misali kayan ka shafa mai, sai kuma ka zo ka yi alwala, wannan man ai ba zai hana fatar ka ta jiko da ruwa ba. Shafa mai baya da wata alaka da karewar ruwa ko na ba komai, duk wannan baya ciki. Ko da alwala kai ruwan ma ya ɓaci da mai ba komai, domin shi man ai daga fetur yake, fetur kuma da ƙasa yake, da ka wasu ne wansu da ba komai. Ka gane ko da man kaɗanya ne, ai kaɗan itace ne, ai to ga shi kenan. Eh, to a tsawon
Inda mutum ya yi latti zuwa sallah, akwai wani abun nan da za a masa, hukunci da za a masa?
eh. Kamar yaya?
Ya yi lattin zuwa sallah. Kuma ga shi sai muka ga ana mar bulala a abun nan na Afghanistan.
A'a, wannan dai ijtihadin su ne bayan da aka sa su. Annabi wai cewa yi mutum ya yi lattin zuwa sallah a yi masa bulala, babu inda Allah ya faɗa haka, ko annabi bai taɓa kowa bulala ba, hadisi bai taɓa cewa ba inda Allah ya faɗa ko wani malami babba, babu. Ijtihadi ne, suna cikin abubuwan da suke muhimmai da ya kamata su a kiyaye su, saboda su suke ƙara jefa al'amura cikin rudani. Ba addinin musulunci ba ne, kawai fahimta ce. Me yawa suna da wani dalilin su suka san shi. Da ga inda kake zaune, ka yi karambani ka tafi wani waje, kaga ka yi ba daidai ba, ba ajin ma mai kake faɗa. Da sai ka dinga zama inda kake, in an za a yi sallah sai ka koma inda kake son zama. To bismillah, kada ka sake. Na? Dan misali hannunka da turare, ka zo kai ala gaba ɗaya ruwa kan yana ƙanshin turare, ba komai.
Wancan hadisin da yake cewa al'ulama warasatul anbiya, malamin ma da kuɗi da kyau. Malamin ɗan kasuwa ne mawadaci zai shiga wancan jerin.
A ba ya mafi daraja ba? Cewa ya hadisi ya ce al'ulama warasatul anbiya, to idan ya zama da malami kuma ɗan kasuwa ne, ai ya fi kyau. Yau inda hali, ai kamata ai malami ya fi kwa kuɗi. Inda hali, in ba hali kuma sai ya zauna ikon Allah kawai. Ka fahimta? Kai so kake ta mala Isa Waziri Allah ya ji kansa, ka fi son ka ga malami akan jaki, akan keke? Ah, ita wani malami na karanta masa dala'ilu, ko yaushe ne masa dala'ilu, sai ran nan ya samu sule 10 sai ya tafi singa, ya dan sai magi da waye da sule 10 da magi da alawa da waye, ina dan sayarwa, ina yawo a cikin, sai ga shi ce, me kake a nan? Ita 100 da kobo nake nema. Ita to waye zai mana dala'ilu? Ita ai naka yana nan, wannan ma yana nan. Wai a ya fi sai gaishe cikin talauci ne dinga bashi sule 2 in yayi sauƙi dala'ilu. A ai malami ya zama mai kuɗi, shi yasa Ibn Mubarak yake neman kuɗi don ya ba wa malamai wadata kada su zama barorin gwamnati. Ita kuma gwamnati na cewa wannan mahaukacin malamin yana halin mutane su yi mana biyayya saboda yana ba mutane kuɗi. In ka gwamnati ta baka naira miliyan 1, Ibn Mubarak sai baka miliyan 10 dan ka zama mutum mai kima, kada ka zama bafadi. Ka gane? In ma wannan magana kake nufi an baka amsa. To a abin da aka tara, wato Allah hakika ba a tara kuɗi mai yawa ba a wannan shekara. A jumla dai yanzu abin da ake jin an tara da wuce 344,217 ba. To amma abubuwan da aka yi na hidima na taimakawa waɗanda suka dace a taimakawa, an kashe kimanin 283,386. Abinda ya zai rage a akawun shi ne dubu ɗari Da 95 da 857. To da haka ya kamata mu zage dantse wajen bayar da wannan gudunmuwa da ake yi a kowane mako. Wannan dai shine statement account na shekara guda ne gaba ɗaya aka je a karɓo na kuɗin da suka shiga, ga duk abin da ya shiga a kowace rana, ga shi tun daga 31 ga watan Disamba shekara ta 2020 da aka ɗauko har zuwa kuma a February shekara 2021. To kuma aka ɗauko har zuwa inda yake a ƙarshensa shekara Disamba 29 shekara ta 2021. Da aka shekara guda cir ga bank statement ɗin, amma da hakika ba a tara kuɗin da ya kamata ba. Ya kamata a ce ana samun kuɗi da yawa domin a yi aikin alheri da taimakawa. Yanzu misali, ɗaya daga cikin masu gadi a nan matarsa ta haihu, albashinsa gaba ɗaya ba zai sai, albashin da ake bashi a wata ba zai sai masa ragon suna ba misali, ba kuma zai ishe shi hidimar rayuwar matarsa da ɗanta ba. Kuma dole yana buƙata a taimake shi saboda taimakon da suke na kula da masallaci da shauransu. Kuma tun da masallaci ba factory ba ne, bari a ce ana samun kuɗi. Da haka ya kamata mu ƙara zage dantse wajen kawo gudunmuwa. Ga Alhaji Bello ma bai zo ba, Allah sa da yi lafiya. To akwai waɗanda Allah ya musu rasuwa da muka saba yi musu addu'a. Da farko akwai Alhaji Datti Magaji Yako, Allah ya gafarta masa. Akwai Alaran Malam Sabiu Tofa, Allah ya gafarta masa. Akwai Alhaji Hassan Yasar, Allah ya gafarta masa. Akwai Alhaji Aminu Sani, Allah ya gafarta masa. Akwai Malam Ado Gwaram, Allah ya gafarta masa. Akwai Hajiya Rakiya mata Alhaji Sani, Allah ya gafarta mata. Akwai Dr. Hayatu Dalhatu Gwarzo, Allah ya gafarta masa. Akwai Dr. Datti Ibrahim Ahmad, Allah ya gafarta masa. To a wannan mako da muke ikari, a ranar Litinin Allah ya wa Alhaji Bashir Usman Tofa, mutum mai himma da ƙwazo da basira, Allah ya masa rasuwa. A kuma jiya ran Juma'a Allah ya yi wa Dr. Ahmad Ibrahim Bamba, wanda ya sadaukar da rayuwarsa wajen karantar da hadisi, shi ma a jiya Allah ya masa rasuwa. Waɗannan mutane za mu ci gaba da yi musu addu'a kullum. Akwai matar Alhaji Lawan Habib Ɗanbatta, PS Government House na Kano, wanda Allah ya mata rasuwa, Allah ya gafarta mata. Akwai Injiniya Maniru Gandun Albasa, wanda shi ma Allah ya masa rasuwa, Allah ya gafarta masa, wanda shi ne mai gyaran fridge. Sannan kuma akwai mahaifin Alhaji Gambo Yusuf, wanda shi ma Allah ya masa rasuwa. Muna fata Allah ya ba su firdausul a'ala, mu kuma Allah ya ba mu tsahon da lafiya da wadatar da farin ciki. Amma muhimmin abu ne da ake gaya muku kullum, duk lokacin da ka wuce shekara 40, in dai ka wuce shekara 40, to aƙalla so ɗaya a shekara ko so biyu a shekara, duk wata 6 ka dinga zuwa asibiti sahihi kana medical check-up. Domin sau da yawa mutane suna da ciwo ba san suna da shi ba, ko kuma su dinga jin yanayi a jikinsu, dinga ɗauka abu ne mai sauƙi, ba su je likita ya duba su ba. A ƙarshe lokacin da za ka gane wannan ciwo ya fi ƙarfinka, ya fi ƙarfin likita. Da haka lalle ne mutane ku sani, kamar yadda yanzu a duniya abinda ake so shine early detective, medical early detective. Daga inda ka shekara 40, 50, bare ka je ka yi 60, bare ka je ka yi 70, to ka tabbatar da cewa kana da amintaccen asibiti da kuma za ka dinga zuwa ana maka medical check-up ko wata uku uku, ko wata huɗu, ko wata shida shida, ko kuma shekara.
Saboda da yawanmu muna wasa da rayuwa, kuma muna ɗauka karatu da ake mana cewar Allah yana nan, Allah yana nan. Amma fa shi ɗan adam, ku sani, kamar mota ce da mai ita ya ƙera ta. Idan ka kula da ita sai ka shekara 20 da motarka, amma idan kai sakaci to shekara ɗaya ma. Da haka kowane abu na jikin ɗan adam an san yana da iyakar shekarunsa, kuma lokaci yana iya zuwa ya zama da cewa an samu gazawa, amma gazawan nan tana zuwa ne sakamakon wani abu. Da haka lallai ne mu sani cewa sau da yawa wasu lokuta mutane suna jin ba daɗi a jikinsu, amma sukan gamsu cewar za su iya riƙewa. Duk lokacin da ka ji jikinka ya maka abin da ba daidai ba, ya wuce kwana ɗaya ko kwana 2 ko kwana 3, je ka ka samu lafiyayyen likita ya duba ka. Amma da yawa muna wasa da lafiya, muna ganin kamar Allah yana nan. Allah yana nan, amma ya ce ka duba lafiya. Yawa, da ka sakaci da muke shi sa wani lokaci muke mutuwa ba mu shirya ba, wani lokaci mutum ya mutu bai kai inda ya kamata ya mutu ba, wani lokaci ko mutane su sha wahala alhali bai kamata su sha wannan wahalar ba. Amma da yawan mutane gani suke yi kamar ba haka ba ne, kuma haka ne. Da haka wajibi ne mu kula da harkar lafiyarmu. Allah ya gafarta musu, ya musu rahama.
Akwai hikima akan ai maganar zancen bature ce ba.
Wato kullum abin da ake so mutane su gane, in dai likitoci amintattu ƙwararru, abu biyu ne: likita ya zama ƙwararre a fanninsa kuma ya zama amintacce. To in ya zo ya magana wajibi a ɗauka. Zaka duk lokacin da likita ƙwararre amintacce a fanninsa ya faɗi magana, dole ka ɗauka. Saba masa saɓan Allah ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kun ga annabi ne, amma lokacin da yake rashin lafiya wanda ya yi wafati, sahabbai da suka ga yanayin rashin lafiyarsa yana tayar musu da hankali, likita suka ɗauko ƙwararre suka ce zo ya duba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya zo ya duba shi, ya ce yana ganin cewar wannan zafin ciwon kai da yake fama da shi ya kamata iska, yana ganin babu isasshen iska a cikin kansa, da ya kamata a yi aski. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai karyata shi ba, aka kira wanzami aka yi wa Annabi aski kwalkwal, tunda wannan likita ya ce yana ganin cewar ya kamata a yi wa Annabi aski saboda ya dinga samun iska. Kuma Annabi ya karɓi maganar likita. To kuma kai waye kai da ba za ka ɗauki maganar likita? Haka wajibi ne mu sani likita yana da muhimmanci, kuma ka ɗauki ƙwararre amintacce, amma kada kai da ka je ka shiga shagiri girbau. Allah ya gafarta mana, Allah ya mana rahama, Allah ya shirya da mu. Sannan marasa lafiya Allah ya ba su lafiya. Alhaji Bello da ire-irensa duk Allah ya ƙara musu lafiya. Fatiha.